Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo nan gida Najeriya bayan da ya kwashe kusan makonni 3 a ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa ita ce ƙasa mafi yawa da shugaban ya ziyarta tun bayan da ya zama shugaban ƙasar nan a Mayun shekarar 2023 da ta gabata. Kuma wannan ziyarar tasa ta ƙarshe kuma ita ce ta shida. Jagororin tafiyar gwamnatinsa sun ce ziyara ce ta ƙashin kai. Rabon da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya kawo ziyara Najeriya tun a shekarar 2018, lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Bayan tafiyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙasar Faransa, abubuwa da dama sun faru a nan gida Najeriya, musamman kashe-kashe da aka dinga yi a jihohin Plateau da Benue da kuma jihar Borno. 'Yan siyasa da dama sun soki tafiyar da shugaban ya yi kuma ya kama bakinsa kan lamuran ƙasar nan. Duk da dai cewa masana mulki suna ganin ya kamata a ce ya hannunta ƙasar nan ne ga mataimakinsa Kashim Shettima. Ɗan takarar shugabancin ƙasar na ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya soki shugaban lokacin da ya tafi, yana ta cewa ana ta kashe-kashen mutane, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi zamansa a Faransa yana shaƙatawa. 'Ya'yan jam'iyyun adawa da dama sun soki lamirin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman yadda ake tafiyar da lamuran ƙasar nan. A baya-bayan nan, Sanata Ali Ndume da ke jihar Borno ya ce shugaban ya ɗauki dukkan manyan mukamai masu tsoka ya tura shi ɓangaren sai na Yarbawa. Wannan lamarin da ya sa al'ummar ƙasar nan, musamman talakawa, suke ganin akwai lauje cikin naɗi. Menene ra'ayinku akan tafiye-tafiyen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake zuwa ƙasashen Faransa da Birtaniya da sauransu? Ba ya mana saƙonnin kai a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya. Muna sauraron ku.